A ranar 11 ga watan nan ne matar nan Shema'u ta isa asibitin cikin mawuyacin hali, kamar yadda mai gidanta Bello Babba ya shaida wa manema labarai. A cewar sa, ma'aikatan lafiya sun yi biris da su har na tsawon awanni 8 bayan sun ƙi karɓar tsohon kuɗi, kuma transfer ta ƙi tafiya cikin sauri. Lokacin da kuɗin ya samu shiga kuma ta galabaita, inda daga baya ta rasu. Da yake jawabi kan batun a safiyar yau, kwamishinan lafiya na Kano Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ya ce kafin a kawo ta asibitin Nasarawar ta riga ya ta galabaita.
Lokacin ta zo dama ɗan baya motsi, tana zubar da jini sama da awa 2 kafin su zo. Ita kanta matar ta faɗa cewa yaro baya motsi. Su ma'aikata suka yi abin da duk ya kamata a yi domin a tabbatar cewa an ceto rayuwarta, a ƙara mata jini kafin nan ta haihu ƙarfe 11 dare. Bayan nan ta ci gaba da zubar da jini, wanda dama wannan matsala an riga an yi tunanin za ta same shi wannan matsala, kuma an nemi jini, wanda kuma har an ƙara mata jini roba ɗaya, ana ƙara mata roba ta biyu kafin kuma yanayin jikinta ya sake ruɗewa.
A cewarsa, babu jami'in lafiyar da zai so mara lafiyar da yake kula da shi ya rasa rayuwarsa, inda ya ce tuni gwamnati ta bayar da umarnin a fara kula da mara lafiyar da jikinsa ya yi tsanani kafin a tafi batun biyan kuɗi.
An yi tsari duk mara lafiyar da ya zo da rashin lafiya mai buƙatar taimakon gaggawa baya buƙatar sai ya biya kuɗi ko sai ya wani abu kafin a kula da lalurar da ya zo da ita. Wannan asibiti yana daga cikin asibitoci ƙalilan da yake bayar da kyakkyawar kulawa, musamman a ɓangaren mata masu juna biyu da haihuwa.
Ya musanta cewa marigayiya Shema'u ta rasa rayuwarta ne saboda ƙin amsar tsohon kuɗi ko rashin shigar transfer da mai gidanta ya yi.
Wannan rashin lafiya ta zo da shi, mun tabbatar ba asibitin Nasarawa ba, duk wani asibiti da za a iya zuwa, inda wannan mara lafiya yadda ta zo da yanayinta, to lallai in kaga ta rayu, wannan wata hikima ce ta Ubangiji. Amma kowane asibiti da wannan mai yanayin wannan rashin lafiya zai iya rasa rayuwarsa. Wannan ya nuna ba wani sakaci ba ne daga ɓangaren ma'aikatanmu, da irin binciken da muka yi mun tabbatar cewa ba sakaci ba ne.
Dr. Tsanyawa ya shawarci iyalan marasa lafiya da su miƙa ƙorafinsu ga hukumomin asibiti da hukumar Servicom da ke dukkan manyan asibitocin jihar nan don ɗaukar matakin gaggawa. Kwamishinan ya kuma miƙa ta'aziyar sa ga iyalan marigayiyar tare da addu'ar Allah ya gafarta mata. Aisha Ahmad Ismail, Premier Radio.